Dama ƙara ce wadda gwamnatin jihar Kano ta riga ta shigar, wadda kotu ta ba da oda ta ce ta dakatar da Malam Abdul Jabbar daga yin wa'azi, kuma ta ba da oda a rufe masallacin da yake amfani da shi a filin Mushe. Saboda haka na amfani da takarda ni ma na shigar, na ce ina neman a shigar da ni cikin shari'ar, sannan kuma a dakatar da mukabala har sai an saurari neman da yake gaban kotu. Wannan shine abin da ya faru. To kuma saboda zamantakewa ta jama'a da muka ga kiraye-kiraye na al'umma ya yi yawa akan masu su a mukabala sun yi yawa, to yau sai muka koma gaban kotu. Saboda ni a matsayin abin da ya sa ma muka je gaban kotu shine muna ganin duk wanda ya batunci ga ma'aiki ko sahabbai, abin da ya kama kawai ba wai a mukabala ba, a kai shi gaban kotu, kotu ta hukunta shi. To amma saboda ma'amala ta jama'a da komai shine muka bayyana a gaban kotu yau na janye wannan nema na gaban kotu.
Ka ce saboda la'akari da bukatun jama'a, takamaimai kamar waɗanne bukatu ne haka kai la'akari da su?
Ka san wato shi wannan abu da ya faru, mutane yawanci ba su ma tsaya sun fahimci menene aka yi ba, me ya kai mu gaban kotu. Ka gane ai kotu ce ta ba da oda, ta faɗi ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. An rufe masallaci, an hana shi wa'azi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mu ko muna ganin kamata ya a gabatar da shi a gaban kotu, a hukunta shi in dai akwai zargi a kansa na cewa ya yi batanci. Wannan shine matsayin mu. Saboda haka da muka je gaban kotu, wannan abin da muka je nema gaban kotu mu shiga da shari'a. Saboda haka da muka ga al'umma da wayoyi da ake yi da maganganu da ake a kafafen yada labarai da na yanar gizo na cewa makabala, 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 to sai muka ga to shikenan, tun da ana ganin kamar mun zama kadangaren bakin tulu, mun barar da makabala ko mun hana makabala, to mu janye neman man da yake gaban kotu saboda a bawa gwamnati dama da kuma duk wanda yake ganin ma zai je ya hada makabala, ya hada makabalarsa.
Yanzu mecece makomar mukabala tun da kai ka janye buƙatar ka daga gaban kotu?
Tun da na janye nema da yake gaban kotu yanzu, wanda suka ga suke da jagorancin hada mukabala sun ci gaba da hada jagorancin yin mukabala a bisa kyakkyawan yanayin da ya kamata.
Ita kotu yanzu da wani bayani da ta yi haka cewar ta ba da dama za a iya yin mukabalar duk da cewa da sauran wannan kara da ke gabanta.
Dama kotu ba ta magana akan mukabala ba. Dama ko abin da yake gaban kotu dama akwai oda ce ta dakatar wanda aka nema ta abin da ake ta masa ex parte, wato oda ta wucin gadi. Saboda haka su kuma lauyan gwamnati yanzu an daga shari'a zuwa 7 ga wata domin a saurari abin da ake ce masa motion on notice, wato nema na jaddada waccan oda ta dakatar da yin wa'azin da rufe masallaci.
Idan na fahimce ka barista, masu mukabala yanzu su suna iya ci gaba da
Masu mukabala suna iya zuwa su haɗa mukabalar su ƙwarai kuwa, amma mu dai mun janye.